Mutanen nan sun daɗe da farkawa akan wannan tsarin, kuma in kun lura sun fara yin nisa. Mu muka shirya. Illar da ke ciki shine, idan muka tafi a haka, radda dama ta koma hannunsu yadda suke faɗa, wallahi tallahi, kaga maulidin nan da za mu zauna mu yi, sai an kai ruwa rana, ai ta sa mana conditions: kar ku kai 12, sannan kar ku yi ce abu kaza a wurin, kar ku gayyaci wane, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, under conditions. Wazifanmu da duk wasu activities ɗinmu na addini sai mun yi da gaske. Kana ganin kamar ba zai yi ba ko? Tafi jami'o'i ka tambaya. Dalla, da jami'a da waje duk ba abu ɗaya ba ne, zama ne fa na kana da haƙi, yana da haƙi. Amma da aka ƙarfin ɗalibanmu a jami'o'i, ba Jacob ba ne ko David ya yi sai ɗara ɗin fa. Musulmi ne ɗan uwanmu, amma yake da saɓanin fahimta. Yau wazifa a jami'a sai wane da wane. Maulidi yanzu a satin nan akwai waɗanda sun gayyace wani maulidi a wata jami'a, amma abin da suke cewa, yadda duk za su yi a ba su dama su yi maulidi a cikin jami'a ya gagara, sai dai su fita waje. Kusan shekara ɗaya da ya wuce, wata jami'a a wata jiha a ƙasar nan sun shirya maulidi. Babban baƙonsu mai jawabi a wurin maulidin, Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari. Sun buga takardu, sun yi komai, sun sanar, sun yi gayya, amma dying minute wai aka yi meeting, Senate sun yi meeting a makaranta, ba za a yi maulidi a filin makaranta ba, ba za a yi a area compound na makaranta ba, ba za a yi wasu yadda ba. A Najeriya sun san Professor Makari zai zo, amma suka ce sun hana maulidin, sai wajen makarantar aka fita, aka fara shirye-shiryen ya za a yi. Kuma daman cikin inayar Allah, shi ko professor ma bai samu daman tafiya ba, sai ya tura wakilci. Amma har wakilin ya je filin maulidin, 'yan jami'ar ba su sani cewa ba professor zai zo ba, ɗaliban ma haka suna jiran. Wato jami'ar sun san professor ne zai zo, limamin ƙasa. Ko don wannan kamben nashi, bai kamata ce taron da zai zo ba za a ce ba za a filin makaranta ba, makarantar da ni da su muna da haƙƙi iri ɗaya. Amma saboda masu wata fahimta sun yi dominating, wallahi in ba mu yi da gaske ba, in muka bari su kaɗai suka shiga harkar siyasa suka yi nasara, yadda jami'a ta taka Najeriya za ta koma. Ko mun yadda ko ba mu yadda ba, haka abin yake. Ba mu da 'yan boko ne, ba mu da 'yan siyasa ne, ba mu da masu addu'a a ci zaɓe ne, ba mu da matasa ne, ba mu da masu dangwalon ƙuri'an da za a yi zaɓen ne. To wai me muke jira? So da haka wajibi, ba zaɓi ba ne wannan, fardu kifaya ne, dole ne wasu mu su tashi da shi. In ba su tashi da shi ba, wallahi gaba ɗaya shi da cikin wannan zunubin. Mawkifin magabatanmu akan lamurran siyasa da masu mulki a wannan zamanin sai an sake duba shi. Kwanan nan na yi wata magana, ban fiye posting a shafin da ake watsa wannan programs ɗinmu ba da sunana, ban fiye yi ba, sai dai wasu sai, amma wannan ni na rubuta da hannuna. Na ce akwai wani abu da magabatanmu, malamanmu suke yi, suna ce wai su ba sa siyasa, ba ruwansu da lamarin siyasa. Na ce amma fa wannan abin da suke shi ma siyasa ce, ba dai su gane ba ne kuma, amma dai ba ta da amfani. Cewa ba ma siyasa, ba ruwanmu da 'yan siyasa, to ai ɗan siyasa zai iya kashe kowane irin kuɗi don kamar wannan abin ɗin. Baka ce a zaɓe shi ba ko? Ka ja bakinka ka yi shiru kawai, ka ƙyale shi. Ko nawa zai iya baka don ya samu haka a wurinka? Yau ita ma siyasa ce. Aƙalla ko ita ɗin ma ku je a biya ku ladar yin, don ita ma wannan siyasa kuka yi.
Yau ya za ku musu siyasa a kyauta? Amma abin da tambayan da na ce zan yi, ai mun san tarihin zuwan Shehu radiyallahu anhu Najeriya. Da Allah, da ya zo Kano, gidan Shehu Malam Tijjani ya sauka ko gidan Shehu Atiku ko gidan Shehu Mai Hula ko gidan Shehu Sani Kafanga? Da Allah, gidan wa ya sauka? Gidan sarki. Tarihin duk ko zuwa nawa Shehu radiyallahu anhu yayi Kano, so ɗaya, so ɗaya ya taka kafafun shi masu albarka gidan wani malami daga malaman Kano. So ɗaya. Kun san ina ne? Gidan Shehu Malam Tijjani radiyallahu anhu da ya zo ta'aziyya. Ya je gidan ya yi musu ta'aziyya. Ba nan ba, duk wani malami sai sami shi a gidan sarki. Alaƙoƙi da suka tafi, sai gashi duk in Shehu ya zo Najeriya yana gidan, zai je gidan shugaban ƙasa. Ya je gidan shugaban ƙasa, ko in ce ya je gidan prime minister, sun haɗu da prime minister Tafawa Balewa a Lagos, har ya nemi a sa wa Najeriya hutun maulidi. Muna da wannan tarihin ko? Ya zo bayan kashe Sardauna zamanin Ironsi, wata 6 kawai Ironsi ya yi ko? A wannan wata shidan bata wuce ba sai da Shehu ya zo har gidan gwamnati a Lagos. Ya zo ya yi mu'amala da Yakubu Gowon ba so ɗaya ba, shugaban ƙasa. Shehu ya je Ghana, ya yi mu'amala da Nkrumah. Duk inda ya je shi baƙon gwamnati ne, haka ne ko ba haka ba? To wai yaushe muka gano a yi withdraw, a yi nesa da 'yan siyasa da masu mulki? Wai ka san illar haka? Lokacin da kai na garin ka ce ka bar su, shikenan sai su daina aboka da kowa, shikenan dan kai na gari ka yi withdraw. Za su daina mu'amala da kowa dan kai baka zo ba? To wa ka bari? Ka tambayi kanka, wa ka bari a wurin? Akwai wani haɗari da yake fuskantar mu, in ba mu sani ba ƙara mu san shi. Kwanan nan mun yi wasu ziyarori ga waɗansu a ayan. Ɗaya daga cikin ziyarorin.